Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Hukumomi a New York suna binne waɗanda cutar coronavirus ta hallaka a cikin manyan ramuka, yayin da yau masu fama da cutar ke karuwa a Amurka da sauran sassan duniya. Za mu duba tambayoyi da dama da har yanzu ba a samu amsarsu ba a game da cutar ta coronavirus. Wani binciken BBC kuma ya gano cewar masu zamba ta intanet sun damfari 'yan kasuwan Birtaniya kusan dala miliyan 2.5 bisa cinikin bogi na kayayyakin daƙile yaduwar cutar coronavirus. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewar yawan masu fama da cutar coronavirus a wasu ƙasashen Afirka yana gab da kai ƙololuwa. Bari mu duba ƙididdiga ta baya-bayan nan a Afirka. Akwai mutane fiye da 10,000 da suka kamu da cutar a duk faɗin nahiyar. Har yanzu Afirka ta Kudu ce ke kan gaba a yawan masu fama da cutar, inda mutane fiye da 2,000 suka kamu, 24 daga cikinsu sun rasu. To a halin da ake ciki kuma, gwamnatin Afirka ta Kudun ta sha kakkausar suka bisa tsawaita tsatsaurar dokar kullen da ta kafa har zuwa ƙarshen wannan watan. Babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance ta ce matakin zai haifar da taɓarɓarewar tattalin arziki. Ta kuma ce babu abin da dokar ta janyo illa rashin aikin yi da kuma fitintunu a cikin gidaje. To a duniya baki ɗaya an tabbatar cewar mutane fiye da miliyan 1.600 ne suka kamu da cutar ta coronavirus, kuma mutane sama da 100,000 ne suka mutu. Cutar ta fi yin ta'adi a Amurka, musamman ma a birnin New York, inda ta hallaka mutane sama da 5,000. Hukumomi a birnin sun riƙa binne gawakin waɗanda suka mutu a cikin manyan ramuka. Leburori sun yi ta haƙa ramukan a tsibirin Hart, inda ake binne mazauna birnin da ba a gano danginsu ba. Gawaki 25 ne aka saba binnewa a wurin a kowane sati, amma yanzu ana binne wannan adadi ne a kowace rana. To coronavirus dai sabuwar ƙwayar cuta ce kuma ba a da masaniya sosai a kanta. To ko me yasa ne cutar take yin mummunar illa ga wasu mutane fiye da saura? Kuma idan ka kamu da ita, shikenan ba za ka iya sake kamuwa da ita ba? Ga dai Ibrahim Yawa da ƙarin bayani.
A ƙoƙarin da ake na fahimtar wannan sabuwar ƙwayar cuta, yanzu mun san abubuwa da dama daga irin ƙoƙarin binciken da ƙasashen duniya ke ta yi, amma har yanzu akwai wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci da suke buƙatar amsa. Na farko shine, wane ne ke yaɗa cutar? Wannan dai yana da muhimmanci saboda ɓarkewar cutar da za a samu a nan gaba. Manya da dama ba za su ma iya gane cewa suna ɗauke da cutar ba. Sannan a mafi yawancin lokuta yara ba sa nuna alamunta sam, amma suna iya yaɗa ta. Wata tambayar ita ce, za ka iya samun kariya? An kwanda sanin cewar dai ƙwayar cutar tana iya mamaye ƙwayoyin halitta daban-daban, kuma binciken farko-farko ya nuna cewa garkuwar jiki za ta yi aikinta. To amma hakan zai samar da kariya? Kuma har na tsawon wani lokaci? Babu wanda yake da tabbas.
Mun sani daga wasu ƙwayoyin cutar ta coronavirus da ke shafar ɗan adam cewa wannan kariya ba ta jimawa. Wannan ne yasa cututtukan ke sake dawowa su kama mu. To amma akwai fatan garkuwar za ta kai aƙalla watanni, idan ma ba shekaru da dama ba.
To shin me yasa ga alamu maza ne suka fi mata yawan mutuwa daga ƙwayar cutar ya zuwa yanzu? Wani bincike a China ya gano cewa ga mazan da cutar ta kama, mace-macen ya kai kashi 2.8 cikin 100, yayin da mata kuwa suna da kashi 1.7 cikin 100. Sannan a ƙasar Italiya, a cikin dukkanin mutanen da suka kamu da cutar, kusan kashi 70 cikin 100 maza ne idan aka yi la'akari da alƙalman baya-bayan nan. Ɗaya daga cikin abubuwan da aka gano shine shan taba wani babban musabbabi ne. Yawancin mazan China na zuƙar taba sigari. Sannan wani bayani kuma shine garkuwar mata ta fi ta maza ƙarfi. Amma yanzu ne dai aka soma binciken.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin dama wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministocin makamashi na ƙungiyar G20 sun yi wata ganawa ta bidiyo domin tattauna hanyoyin daidaita al'amura a kasuwannin man fetur na duniya. Bayan taron, ƙasashen ƙungiyar OPEC da Rasha sun amince su rage yawan man da suke haƙowa da ganga miliyan 10 a rana.
Sai dai yarjejeniyar na fuskantar rashin tabbas saboda Mexico ta ƙi ta rattaba hannu. Ministocin kuɗi na Tarayyar Turai sun amince da wani shiri na dala miliyan 540 domin tallafawa ƙasashen Turan da annobar coronavirus ta yi illa sosai ga tattalin arzikinsu. Hakan na zuwa ne yayin da Firaministan Spain ya ce ƙasarsa na gab da fita daga cikin yanayi mafi muni na annobar. Spain dai ita ce kan gaba a Turai da yawan masu fama da cutar, inda fiye da mutane 153,000 suka kamu. Hukumomi a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun ce an tabbatar cutar Ebola ta harbi ƙarin mutum guda a ƙasar. Wannan dai wani koma baya ne ga ƙasar ta Congo, wadda ke shirin yin shelar daƙile cutar a ranar Litinin, bayan an shafe makonni ba tare da wani ya kamu da ita ba. Cutar ta Ebola dai ta halaka mutane fiye da 2,000 a ƙasar tun bayan ɓullarta a 2018. 'Yan sanda a nan Birtaniya sun ce tun bayan da cutar coronavirus ta ɓulla, 'yan kasuwan ƙasar sun tafka asarar kusan dala miliyan 2.5 sakamakon wata zamba da ta shafi cinikin kayayyakin daƙile yaduwar cutar. Galibin masu zambar kamfanoni ne na bogi da ke ikirarin cewar suna sayar da man tsaftace hannu da kuma kayayyakin kare kai ta intanet. Wani binciken BBC ya bankaɗo yadda masu aikata miyagun laifuka a Afirka ta Yamma suka kafa ɗaruruwan shafukan intanet a watan da ya gabata. Ga Nura Makwashi da fasarar rahoton Angus Crawford.
Za ka iya samar da takunkumai 100,000 ba tare da wata matsala ba?
A wani wuri da ke yammacin Afirka akwai takunkuman sayarwa.
Ba tare da wata matsala ba, za mu iya yin haka, saboda a halin yanzu muna da kwastomomi da yawa masu sayan dukkanin wannan takunkumin, ana matuƙar buƙatar sa.
Akwai matuƙar buƙata da kuma masu sayarwa da yawa. Dubi waɗannan. Yayin da fargabar cutar ta yaɗu, haka ma tallace-tallace ke ƙaruwa. Kowa na neman takunkumi da safunan hannu na roba da kuma sinadaran tsaftace hannu. Ga sunan ta intanet a sauƙaƙe. Kai har ma da na'urorin gwajin COVID-19. Akwai kuma bayanan yabo da yawa. Illa dai kawai dukansu na jabu ne. Bari mu ji daga bakin wani ƙwararre.
Scammers are fairly parasitic and reactionary in nature.
Dukan masu zambar masu ci da gumin wasu ne kuma fanɗararru.
When there is spikes in a need for a product, they will flock in towards the need for that product and exploit it.
A lokacin da ake da buƙata a kan wani abu, za su kwarara ne zuwa ga buƙatar wannan abun don ci da guminsa.
The damage is actually huge.
Ɓarnar mai girma ce. Na yi magana da wani ɗan kasuwa a makon da ya wuce da aka zambata har dala 225,000.
I spoke to a business last week that was actually defrauded of £180,000, which was frankly shocking.
Abin gaskiya akwai takaici.
Don haka wani sauƙi ke akwai na bayar da oda?
Do you sell surgical gloves and masks?
Kana sayar da safunan hannu da takunkuman asibiti?
Eh.
Oh, good, good.
Yawwa, da kyau, ina neman da yawa matuƙa.
I'm looking for quite a lot. How many can you sell me?
Har nawa za ka iya sayar man?
Takunkumai 300,000 ne ƙoƙuwa za mu iya sayarwa.
How many?
Nawa?
300,000.
300,000 masks.
Takunkumai 300,000?
But you're not, are you?
Kai mazambaci ne.
But you're not, are you? You're a scammer. You're not, are you?
Mun san kai mazambaci ne, ko ba haka ba ne?
We know you're a scammer.
Ƙarshen magana kenan, yallaɓai.
You are a scammer, though, aren't you?
Kai mazambaci ne, kana ƙoƙarin cutar mutane, mutane mabukata.
You're trying to rip people off. People in need. So he hung up.
Ya aje waya, ba jin yana da wasu takunkumai ko safunan hannu.
I don't think he's got any masks or gloves.
Yana son kuɗina ne kawai, ba kuma za su aiko mun da komai ba.
He just wants my money, and they won't send me anything.
Scammers don't care
Masu zamba ba su damu ba muddin dai sun samu kuɗinsu. Abin da ya dame su kenan. Ina jin mutane sun zaƙu a halin yanzu. Akwai matuƙar ƙarancin waɗannan abubuwan. Mutane na duba ko'ina don ƙoƙarin samun su. Suna jin an ci amanarsu, suna jin an cuce su baki ɗaya. Suna cikin baƙin ciki.
A wani lokaci na matsala, fargaba da kuma ci da gumi suna tafiya a tare.
Za mu iya aika ma da zaran ka yi odar. Na yi ma alkawarin cewa wannan mafari ne na kyakkyawar alaƙar kasuwanci tsakaninmu, kuma alaƙar za ta ɗore sosai a gaba.
To a filin wasanni kuma, ɗan wasan bayan Holland Timothy Fosu Mensah zai ci gaba da taka leda a Manchester United bayan kulob ɗin ya tsawaita kwantiraginsa. Da dai kwantiragin nasa zai ƙare ne a ƙarshen kakar wasannin bana, amma sai kulob ɗin ya yi amfani da damar da yake da ita ya ƙara mishi shekara guda. Ɗan wasan gaban Barcelona da Argentina Lionel Messi ya musanta rahotannin da ke ce alakanta shi da komawa Inter Milan. Ya rubuta a shafukan sada zumunta cewa rahotannin da ke cewa zai koma gasar Serie A shaci faɗi ne kawai. To za ku samu duk waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Jor Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.